Faransa har yanzu bata bar Nijar ba. A shekaran jiya Usman Alhaji Ibrahim, daraktan talabijin ta gwamnati a jamhuriyar Nijar, ya fiddo wani sharhi wanda ya faɗi filla-filla nuna cewa Faransa bata bar mu ba kuma ba za ta bar mu ba. Tana nan tana ci gaba da ababenta kulle-kullenta domin a tada ma jamhuriyar Nijar hankali. A cikin sharhin da ya faɗi, ya ɗauko zancen wani da ake ce ma Gulyozo, wani tsofan ofise mai kula da tsaron lafiyar ƙasar Faransa a ƙasashen waje. Ya yi aiki a ma'aikatar jikadar Faransa da ke Yamai a Nijar. Wannan kafin a yi juyin mulki aikinsa kenan. Wannan aikinsa kenan, wannan munafikin. Bayan haka an yi wani zaman taro na musamman a garin Sokoto a Najeriya. Kash, abin ban haushi. Wannan zaman taron wane ne ya kiransa? Wani ɗan jamhuriyar Nijar ne, ɗan ƙasar mu ne da ake ce ma Musa Mummuni, tsohon mashawarcin shugaban ƙasa. Inna lillahi wa inna raji'un. Kun ji ko? Kun ji conseiller da nake muku zance kwanakin baya, na ce Cani ya ɗauki conseiller amma ya hankali da wani irin conseiller. Kun ga wani conseiller ko? Wai tsohon conseiller ne fa. Ya yi kiran wannan zaman taron da aka yi a Sokoto. Wannan zaman taron da aka yi shi a Sokoto, menene ma'anarsa? Ma'anarsa kawai a duba a gani ta kowace hanya ce za a kawo manya-manyan makamai a sa hannun 'yan ta'adda na ƙungiyar da ake ce ma Kursinga, a ba su makamai na bala'i domin kawai su zo su tada ma jamhuriyar Nijar hankali. Ko ɗan Nijar ne fa. Mu lura mu gane, inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ka shirya mu, Allah Ubangiji ka shirya mu. To, bayan haka nan kuma, akwai wani babban rundunar sojoji da aka girka na baya-baya da aka yi a wani wuri da ake ce ma waton Zangadera a cikin kogin Chadi, a wajen kogin Chadi. Waton mutane ne da aka koya ma aikin bindiga da yaƙi har ba kaɗan ba. Kuma waɗanda suka fora su 'yan ƙasar Faransa ne, Faransawa suka zo suka fora su. Sun iya aikin bindiga, sun iya aikin komi, yaƙi dai sun an koya musu. Su kuma waɗannan suna ƙarƙashin jagorancin tsohon minista na Nijar, Rhissa Ag Boula, wanda a yanzu suna nan wai shirye suke su fara kama Nijar hari daban-daban. Bismillah. Ga fili ga mai doki. Rhissa Boula an gan shi a ranar Laraba 11 ga watan Satumba, an gan shi a wajen kogin lakin Chadi, kogin Chadi. An tabbatar da haka kuma an gan shi. To jama'a, mu lura mu gane. Wai menene laifinmu? Menene laifin Nijar wanda zai sa a yau Faransa tana nan? Amma mu lura mu gane, Faransa hakkinta take, ba hakkinta take nema ba, abinda ta ba da take nan tana nema ta maido. Ina ganin laifinta, kuma wani lokaci bana ganin laifinta. Ina 'yan uwanmu da 'yan uwanmu ake amfani, a yi amfani da kai kiri-kiri rana tsaka, an san ka, an san uwayenka, an san inda ka fito, an san kabilarka, an san me ka yi, da kai za a amfani a yau a tada ma Nijar hankali. Don Allah, don Annabi jama'a, ban san menene ke cikin ƙwallo wannan mutane ba. Ni a ganina wannan mutane ƙwaya ake ba su a juya musu hankali. In ba haka nan ba, ya za ka nema ka zo ka tada ma ƙasar da uwayenka na ciki, ɗiyanka na raye, jikokinka na raye a cikin ƙasar, kuma da kai za a amfani, da kai Faransa za ta amfani a yau? Wani abin da mamaki, wani.
Abin da mamaki kuma ba mamaki, saboda duniyan nan ba abin da ba za ka gani ba. Mun gani a Burkina ai an yi haka, ana ta yi haka ko Nijar ma ai ga yanzu ana mana. Ƴan uwanmu ne wannan mutanen guda biyu, an gani duka sun yi aiki a ƙarƙashin jagorancin tsohon mulki, kuma da su za a amfani a zo a tada ma Nijar hankali. Wai ba hari ba, a tada ma Nijar hankali, haka aka ce, haka ce, déstabiliser. To mu ba abin da zai tada mana hankali a wannan matsayi da muke a yau, a wannan matsayi da conseil wanga na Tchiani, sojojin nan suka ɗauki mulki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abin da za a yi sai abin da Allah ya ce. Kuma abin da ake nan ana yi, ana roƙon Allah, ana roƙon Allah, billahi allazi roƙon Allah baya zama banza. Roƙon Allah baya zama banza. Ku zo ku kawo hari, ku zo ku nemi tar ba a cewa a wannan lokaci, tunda shi wannan al'amarin ta'addanci, mu lura mu gane, ba yaƙi ba ne irin wanda aka sani, yaƙi na yaƙi da aka sani a da. A'a, yaƙi da ta'addanci ya sha bamban, ya sha, c'est plus compliqué. Na fara muku turanci, ba ɗaya ba ne. Mutane 15, 20, 30, 50 su fito muku daga gabas, 30 su fito daga yamma. Wannan shi ne ake ce ma ba ɗaya ba ne. To amma billahi allazi la ilaha illa huwa, les forces de défense et de sécurité na Niger, a matsayin da muke a yau, sun lashi takobi, mun lashi takobin cewa jamhuriyar Niger za mu hudo ta cikin duk wata matsala. Billahi lazi, ku zo ku kawo kun yi, ba mu ce ba in an yaƙi, yaƙi yaƙi ne, sai a mutu can a mutu na, haka ne. Kuma jama'a, mu lura da abu guda, ku sai da cewa idan aka kawo hari, sojojinmu suka kai hari da force de défense suka kai hari, kad ku tsammani za a mu kashe ba a mana rishi ɗaya ko biyu ba. Dole ne yaƙi haka haka Allah ya yi shi, amma kuma za mu ganin ƙarshen su. Wannan ya nuna cewa Faransa har yau tana bayan mu. To billahi lazi kin yi kunya da ke da ƴan uwanmu da suke nan suna kama miki. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane, Hausar Mu TV da Sahara FM Agadas. Jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai kalanzir. Allah ya sa mun huddo kalanzir yau da 'yan shekaru. To, kalanzir kin nan ashe muna da shi tun lokacin da muka samu 'yancin kanmu a shekara da 1960. Muna da shi ba mu sani ba, sai da Tanja ya fuddo shi kaɗan. Da ya fuddo shi kuma aka tsaya a nan, ba a ci gaba da neman bunƙasa shi ba. Tun da Tanja an maida shi an ce aka yi wannan, ka gano yanzu ka kalanzir ka huɗu, bari mu ida da kai, aka ida da shi. To dan ku sani ne, ƙasar da ke da man fetur bai kamata ba ta tsaya a cikin talauci. Misali zan baku, dan mine ne ƙasashen Laraba, mine ne suka fi mu? Ku gaya mini ƙasar mutanenmu kullum suna ɗaukar jirgi suna zuwa wai Dubai, Dubai, Dubai Sahara ce. Dubai ta hi Nijar Sahara. Rere ne mai zafi, ba komi sai rana a da. Amma ku diba miyan mai da Dubai abin da take a yau in ba kalanzir ba, man fetur. To amma kuma ba mulkin demokradiyya. Inda mulkin demokradiyya ne, Dubai ba ta zama haka, Makka ba ta zama haka. Kun gane ko? Da sauran ƙasashen Laraba da dama ba su zama haka. Inda demokradiyya ce ake, man fetur ne ya maida su abin da suke a yau, arzikin da suke da ni'imar da suke ciki, man fetur ne ya sa haka. Mu ma Allah ya ba mu sahara, ko muna da sahara. Insha Allah Niger za ta in bayan ran ba Muhammad Ataka ya faɗi ba yau ba. In ban gani ba, ni ba na gani ba, wataƙila iyana jikokina za su gani Niger za ta zama fiye da Dubai yadda kuke za ku yi mamaki. In dai wannan bayan Allah Cani bai sake hankali ba, in dai Cani ba a hudda shi daga hanyar da ya shiga ba, in dai IOS ba su fita daga hanyar da suke ciki ba yanzu. Tabbat. Kuma mun gani, ai kun gani an fara ko? Ai an fara.
Yanzu bututu nawa wajen biyu gare mu, ga na Benin, kuma ga wani za mu aika Chadi, zai je ƙasar Kamaru. Bayan haka kuma gaya za a mana matatsa a garin Dosso. A shekara guda wanga gwamnati ya yi wannan ilimi. Sojoji ne, ba su yi karatun siyasa ba, ba su yi karatun demokrasiya ba. Que ça soit clair et net. Saboda an sha mana hankali cewa soji bai da hankali, soji bai iya komai sai zuwa yaƙi, sai bindiga, sai kashe mutum. Ba haka ba ne. Alhali soji shi ke tausan ɗan adam. Ni ba na ɓoye muku, na yi rayuwata duk duniya, na yi rayuwata da sojin, na gani. Wanda bai kamar soji a yau, to lalle bai san abin da yake ciki ba. Mutum ne wanda tsohon mulki ya ci ma kai. A shekaran jiya an yi zaman taron ministoci a ƙarƙashin jagorancin wato shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wannan zaman taron na ministoci ya sa hannu bisa kan kudiri guda biyu wanda zan maganta bisa kansu. Alhamdulillah. Kuna sauraron filin Mu Lura Mu Gane. Kudiri na farko shine aka sa hannu bisa kan kudiri mai girka waton kamfani wanda ake ce ma kamfani Or Mazamawa Gold Company. Or Mazamawa Gold Company. Yawwa. To, kamfani ne wanda nan gaba zai dinga tono arziki musamman na zinariya. Kuma kamfanin Niger. Zinariyanmu. Kun san nan gaba duk wata kwangila a duniya da zinariya za a yin ta. Mu ƙasashen nan guda uku, Mali, Niger, Burkina, muna kumshe da arzikin zinariya wanda bai da iyaka. Tchiani, Allah maka albarka. Allah Ubangiji ya tsare ka. An girka kamfani na Niger, ba wani, ba mu yi kiran wani kamfanin China ba, ko wani kamfanin Rasha, ko wani kamfanin wata ƙasa. A'a, kamfani mai sunan Niger na fiddo wannan zinariyar. Madalla. Mu lura mu gane, jama'a. An kuma sa hannu bisa kan kudirin wani kamfani da ake cewa Tumulsiyo Uranium Company. Ina uranium kin da Faransa ta yi ta sata, ta yi ta kwasa shekara 60 tana can tana sa wutar lantarki a ƙasarta a lokacin da mu muke cikin duhu. Tchiani ya tsaida wannan, mun girka waton kamfani mai kula da uranium, duk uranium kin da za a fiddo a jamhuriyar Nijar a yau, muna da kamfani. Ba mu ce ba, ba za mu yi hulɗa da wani ya zo, ka zo. Wannan kamfanin guda biyu. In wani kamfanin wata ƙasa ya zo yana so ya taimaka, ba taimako ba, yana so ya aiki, za ka yi aiki ga, amma ga abin da za ka yi. Ga shi, kwangila ce, mu da kai, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka zuba, ga abin da za ka ɗauka. Ba zancen ka yi sata, ka kwasa, mu ba ma da komi kamar da. Ta ƙare, ta ƙare, ta ƙare, wallahi. Alhamdulillah wa rahmatullah, alhamdulillah. Ministoci suna nan suna ci gaba da ziyara wurare daban-daban a jamhuriyar Nijar bisa kan ruwan sama da suka yi gyara. Abin da ba mu taba gani ba a da. A kowace shekara a da idan ruwa sun yi gyara, sun yi gyara, sun yi gyara, ministoci ba sun tafi ko ina ba, suna Yamai, suna cikin climatiseur. Tchiani ya ba da umarni, ya ce ba ni son ko guda ya tsaya. Ya fidda ministan da ke kula da harkar wato sufuri, transport, ya aika ko ina, duk inda aka yi al'amarin damana ta kawo gyara, a je a duba a gani abin da gwamnati ya kamata ya zai yi. Minista kuma shi wanga minista kin na transport, Colonel Kinga, Allah masa albarka, ya yi magana. Ya tafi ma ƙasar jihar Diffa ya yi magana. Ya ce abin da muke ciki a yau shine duk al'amarin da ya samu ƙasar mu, mu ne za mu nema, mu ba ma neman taimakon kowa. Mu tashi tsaye da kanmu. Wannan roƙo da muke a da, an mana ɓanna, an mana damana ta yi ɓanna, ta yi menene, ku ba mu dawa, ku ba mu alkama don Allah, ya ƙare. Wannan Colonel kin ya ce, Tchiani ya ce an ƙare haka. Gwamnati za ta ɗauki mataki, ita ce take nan tana ɗaukar mataki, abin da adda kwai za a yi a shafe ma 'yan Nijar hawaye. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode ma, alhamdulillah. Ba da ba ne ba, sai dai a yi a minister yana Yamai ya yi déclaration, ya yi discours kin shi cikin bureau. Tchiani ya ce ku huta cikin bureau kin nan maza, ina son ganin ku kuje. Ya ba da umarni maza ku huta. Haka aka yi. A ƙarshe jama'a, Mu ci gaba da kawo goyon baya ga wannan bayan Allah. Wannan bayan Allah ba abin da suke fata illa ku goya musu baya. Kuma abin da na gaya muku a cikin filinmu na Tokaji, duk abin da kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba, sirri ne. In kuka ga mutum munafiki, ku yi ƙoƙari ku faɗi. Idan kuka ga abin da ba ku yarda da shi ba, ku yi maza ku faɗi. Wannan babban taimako ne kuka kama CNSP, kuka kama watan force de sécurité namu na Niger. Jama'a, muna cikin yaƙin ba da labarai. Wannan bayan Allah za ku ji wasu suna zagin su kamar su Mai Dalili. Allah Ubangiji ya shirye da shi, Allah ya shirye da shi. Wanda baya kamna komi sai an yi da an kashe soji ɗaya, biyu ko uku, ko an yi wani abu, shikenan ana nan ana ta kashe mutane Niger, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Allah ya shirye da ku. Waɗanda suke nan suna neman mana mugun abu, Allah Ubangiji ya shirye da ku. Ni abin da zan ci kenan, ba zan zage ku ba, amma Allah ya shirye da ku. Amma wannan bayan Allah ba abin da suke fata illa wannan abin da kuke nan kuna ci gaba da yi. Wanda kuka iya shine goyon baya, ba da labari duk wani munafiki. Malamai, ba zan ce komai ba, Allah saka muku da alheri. Allah saka ma malamanmu na Nijar da alheri. Allah saka ma sarakan gargajiya da alheri. Saboda abin da muke ciki a yau, Nijar tana cikin matsayi wanda an tsane ta, Turawa sun tsane ta, an tsane ta a duniya, duniya manya-manyan ƙasashen sun tsane ta saboda ta ɗauki mataki wanda ba za ta yi kwana ba. Muna cikin kuma manufa mu uku a yau, ba abin da zai raba mu sai mutuwa. IS Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Allah Ubangiji ya nuna mani ranar Laraba, ku tarbe ni a cikin filin Tokashi. Salam.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.